Wannan sanarwa ce mai matuƙar mahimmanci da nake bayarwa ga dukkanin al'ummar garin Damagaram da kewayenta. Al'ummar garin Damagaram, garin Zinder, wannan sanarwa taka ce. In dai kana da garin Damagaram, ya kamata ka saurare ta. Na buɗe katafariyar cibiya ta hanyar fasahar zamani, Centre de Formation Alfasaha, wanda mun buɗe wannan ma'ana kamfanin, ko mu ce mun buɗe wannan santa, ko mu ce mun buɗe wannan cibiya domin koyar da mutane fasaha ta technology. Mun sanya tsarin koyar da kwamfuta da fasahar zamani ta yadda mutum zai waye da harkar computer sciences da kuma abin da ya shafi iya neman abin da mutum zai ci abinci ya tsara kafar shi ta hanyar kwamfuta a wannan cibiya. Duba da haka, wannan Alhamishi mai zuwa insha Allah za mu fara wani ba da horo na tsawon wata guda jama'a. Wannan ba da horo za mu ba da shi ne kyauta tsawon wata guda, kyauta kawai, kyauta ne ruwan Allah. Muna buƙatar mutum 40 za mu ɗauka, maza da mata insha Allah. Wannan fasahar zamani za mu koyar, za mu koya mutum yanda zai nemi abinci da wayarsa. Ma'ana technology na waya, ya za ka riƙa yin creation de logo, yin ma'ana wata poster ta aure, poster ta ainihin biki, poster ta neman kuɗi, poster ta kamfani, ƙera kaza, ƙera kaza, da kuma wayewa akan koyon kwamfuta. Iya abin da za mu koyar insha Allah. Wanda manufar wannan ba da horo da za mu yi shi ne yara da manya kowa ya ƙware a harkar fasahar zamani, yadda mutum ko bai ci alakwal ba, ko bai ci a shago ba, zai ci abinci ta hanyar wayarsa, ta hanyar technology. Zamanin mu ne technology ta koma ita ce rayuwar yau da gobe. Sai da technology ake ci gaba da rayuwa a yanzu, wanda ana tunanin nan gaba za ta iya ɗauke komai. Da haka ina uwaye, mun buɗe muna ɗaukan yara daga shekara 15 zuwa sama, manya kuma babu iyaka. Yara maza da maza daga shekara 15 zuwa sama, duk wanda yake da wannan yaro ko da shekara 12, 13 ne muna ɗauka, shekara 10, 12, 13 muna ɗauka. Za mu koyar da yaran ne fasahar zamani, su ƙware akan ilimin kwamfuta, su ƙware akan ilimin fasahar zamani tsawon wata guda kuma kyauta. Illa dai an sa abin rubuta suna, abin rubuta suna shine jaka 2. Idan ka biya kuɗin rubuta suna jaka 2, ba da horon kyauta za mu ba da shi insha Allah. Mun tanadi kayan aiki da komai wanda za mu ba da wannan horo insha Allah. Don haka ga wanda yake so saka ɗiyansa ko shi ya saka karan kanshi, har na manya akwai, ga lamba na ajiye muku, ka nemi ƙarin bayani a wajen lamba insha Allah. Mun ware ma'ana adadi guda 40 muke nema. Da haka yana cika za mu rufe, ka gaggauta ka taɓa wannan lambobi a makarin bayani. Ka yi kuma na share wannan bidiyo zuwa ga wasu gurufa wanda ka san akwai 'yan Damagaram a ciki, domin muna nan a garin Damagaram, a nan kusa da ainihin otal Kuran Daga. Duk wanda ya san otal Kuran Daga, yammacin ta kaɗan akwai wani bene yana nan, bene ruwan ƙasa, to ƙasan benen kusan pressing za ga Centre de Formation. Muna nan a koda yaushe, ka je ka same mu, ka yi rijista, ka rubuta sunan ko kuma ka taɓa ga lambobi insha Allah. Wassalamu alaikum.